تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan ‘yan uwana al'ummar musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, yau cikin taimakon Allah da yardarsa, Allah ya ba mu iko mun kai azumi na 24 ko? Azumi na 24 a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka, shekara ta 1434. Yau in Allah ya so, darasinmu zai fara daga kan aya ta 29 ko? Aya ta 29 a cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
To, Allah maɗaukacin sarki ya yi mana bayani kaɗan daga cikin bayanan da suka shafi munafukai da irin aikace-aikacensu da yadda suke fifita mushrikai akan muminai da sauran abubuwan da Allah ta'ala ya gaya mana game da waɗannan munafukai. To Allah ta'ala nan sai ya tambaya, tambaya ta inkari kuma ta taƙari'i, wato ƙwanƙwasa. Allah ya ce, am hasibal ladhina fi qulubihim marad, ko kuwa wato duk ba haka ba ne, a hasibal ladhina fi qulubihim maradun, shin waɗanda suke akwai cuta a cikin zuciyarsu, cutar munafinci, cutar hasada da kuma ta kafirci, waɗannan sun tsammaci cewa Allan yukhrijallahu adghanahum, sam sam Allah ba zai taɓa bayyana mugun nufin da ke cikin ransu ba. Adghanu wato alhiqidu, irin ƙeta da mugun nufi da suke da shi akan musulmi da kuma musuluncin. Duk wanda yake ƙwararre a wajen iya makirci, a lokacin da yake ƙulle-ƙullensa, saboda a ganinsa ya kai ƙwarewar da ba ma za a iya gane wato shi ya ƙulla ba ko yana da ma hannu a cikin abin da yake faruwa. Shi ne Allah ta'ala ke cewa suna tsammanin yanda sauran mutane suke kasa gane ƙulle-ƙullen da suka yi, suna tsammanin mu ma ba za mu iya fito da abin da yake ƙulle a cikin ransu ba. Bala, Allah ta'ala zai iya yin wannan. Sai Allah ya ce,
ولو نشاء لأريناكهم فلأرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Allah ya ce, walau na sha'u, da fa mun ga dama, la'arainakahum, wallahi da sai mu nuna maka su ɗaya bayan ɗaya ƙuru-ƙuru. Allah sai nuna manzon Allah ya ce, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana yana huɗu ba, ya ce zan ainihin wato ambaci munafiki, duk wanda na ambaci sunansa ya miƙe tsaye.
Sai da ya zana sunayen mutane 30 da wani abu, ya nuna musu abin da kuke yi an sani, ba wai an ƙyale ku ba ne don wato ba a san ku ba, ba kuma an ƙyale ku ba ne don kun gagara. Shi ka san kullum munafiki da kuma duk mai jin haushin ci gaban da addini yake yi, ƙyale shi, kar kai masa komai, bashi a gabansa ya ga musuluncin na ta ci gaba, yana ta samun ƙaruwa, matasa suna ta ɗurkowa suna yawo ciki. An gane ko? To ka gama haɗa masa baƙin ciki. Kamar mutum ne yana ta kokawa, ainihin ba abin da ya dame shi illa ahalus sunna, ahalus sunnan nan sun zo da sabon addini, sun zo da kaza, can sai ya ga ɗansa ya runguma. Eh, ai na taɓa gaya muku wani dagaci na wata ƙaramar hukuma, ba zan gaya muku ba. Wato yana sallah, yana cikin sallah fa, sai ainihin wato aka irin za a yi wa'azin ƙasa ɗin nan. To kun san ana sa ƙira'ar Malam Abubakar Adam, inna nahnu narithu al-ardha wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Sai matar wannan bawan Allah ta rugo ta ce, mai gida, mai gida, izala a rediyonka. Sai ya ce, ya yanke sallah, ya ce, ku kashe, ku kashe. Wato faɗansa da wannan ya kai haka. Toran nan sai ɗansa sai ya fito da ɗan gemu haka, ya ce, kai wane, ko wannan sabon addinin na izala ka shiga? Ya ce, baba, ba ni kaɗai ba ne, yaya ma tare muke zuwa. Aka kirawo yaya, shi ma yaya ya ce ba ni kaɗai ba ne, ya ambaci shi ma ɗaya ɗan uwansa. Aka tara su, ƙarshe dai da suka taru suka ce, baba, gaskiya ba fa mu kaɗai ba ne, baba ma da ita a cikin harkar nan. Allah ya gafarta Malam Jafar, Allah ya fe masa, Allah ya karɓi shahadarsa. Ya ce wallahi babu gidan da ba mu da wakili, mu kuma a gidajenmu ba su da wakilai, ko ba haka ba ne? Duk gidan da ka sani wallahi muna da wakili, amma a gidajenmu ba su da wakili. Eh, shi yasa za ka ga cewa dole ne su yi kokowar wato ainihin faɗan ƙarshe, ko ba haka ba? Eh, faɗan ƙarshe ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce walau na sha'u, da mun ga dama, la'araina kahum, ay lakashafna ankal hijab, da sai mu yaye maka rufi, hatta tarahum ra'ayal ayn, kaga kowannen su gani na ido, hina yajtami'una inda najwahum lil makida, a yayin da suke taruwa dan su yi mitin ɗin kulle-kulle da sharri, bika akanka, wa bil mu'minina, da kuma mu'minai. Allah ta'ala ce fala ta'rifannahum fi bisimahum. Amma ko ba mu fito mun ce mun nuna maka gawa ne, gawa ne, gawa ne ba, Allah ya ce za mu nuna maka su da siffofinsu. Za a san, ka san munafiki bai da wuyar ganewa. Idan ana magana za ka ga, ka lura shi munafiki in yana guri, in za a yi magana to za ka ji ya yi shiru. Shi ba zai magana ta goyon bayan suwana ba ko ta goyon bayan suwa ne. Ana yi kuma abin ya shafe shi ko yana cikin wanda za a tattauna da su, ba zai magana ba. To in aka ƙare aka tashi, duk inda ya je yana da bakin da zai ce ai ka gani ban goyi bayansu ba. In ya koma ɗaya gurin kuma ba a san ya jo nan ba, sai ce ai kaga lokacin da ake magana ai ban yi magana ba, ai ni na fi ganin kuna kun fi gaskiya. Shi haka yake, la ilaha ula'i wa la ilaha haula, muzabzab. Ya Allah kiyaye mu da muzabzab. Wato ko da kana da ra'ayi mara kyau, ko ra'ayinka na kafirci ne, gara ka bayyana a san waye kai, a san kai kafiri ne, duk musulmi su ƙaurace maka. Amma idan ka zo ainihin wato ka abin nan, wato ka shiga rigar musulunci kuma kai ba ka son musuluncin, to illar da za ka yi ta fi wadda kafiri zai yi. An gane ko? Shi yasa da munafikin musulmi gara kafiri tsantsa, saboda kafiri kowa ya san shi, Ƙaurace masa zai yi, ba shi ba shi. Amma munafiki sai ka zauna ka fira da shi, ka gan shi ya shigo masallacinku, kila ma ka yi mitin da shi da sauransu, kuma ya tashi ya yi ƙoƙarin yadda zai shatalewa musulunci kafa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce fala ta'rifannahum bisimahum, ay bi fala araftahum bisimahum, wato zaka san su wallahi ainihin da alamomin su na bayyane, kuma ka san su ainihin wato ayanan. Ja'a fi Musnad al-imam Ahmad bin Hanbal an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama fa hamidallaha wa athna alaihi thumma qala inna minkum munafiqin. Yace a cikin ku akwai munafikai. Faman sammaitu falyaqum, duk wanda ya ji na ambaci sunansa ya miƙe tsaye. Thumma qala qum ya fulan, qum ya fulan, qum ya fulan, hatta samma 36, sai da ya ambaci sunan mutum 36 sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce fala arabtahum bisimahum wal iltifatu fi nasha'u ila nuni al'azama li ibraz al-inaya bil irada. Wato Allah ta'ala ya ce walau nasha'u la arainakahum fala arabtahum bisimahum. To ya ce wannan iltifatin zuwa tunda a can baya am hasibal ladhina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum. To ai da ci gaba da za a yi da bayanin ba a yi iltifati ba, wato ba a koma daga magana da wanda baya nan ba zuwa magana da wanda yake wato ainihin misali mukhatab yana nan, da sai a ce walau na sha'u la'arainakahum fala a'a, sai a ce zalika am hasiba alladhina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum, sai Allah ce walau sha Allahu la'arakahum. Amma maimakon a ce walau sha Allahu sai aka ce walau nasha'u, an yi iltifati min al-ghaiba ila al-khitab. An gane? To wannan menene dalilin wannan da za mu fahimta? Malam ya ce saboda ainihin an kawo nunul azama don Allah ya nuna mana wato ainihin iradar Ubangiji ita ke juya al'amura. Wato Allah ta'ala ya kambama kansa da ainihin kawo nunul azama, da mun ga dama. Wannan kalmar da mun ga dama a bar wa Allah shi kaɗai ya riƙa faɗarta, kowa ya daina faɗa, kar wanda ya ƙara cewa mu muka ce ko da mun ga dama sai a yi kaza, ko su waye. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da zai magana sai ka ji yayi magana da nunul ifrad da ainihin huruful ifrad, saboda shi tawazu gare shi, kankan da kai gare shi. Ka kusan duk wani mai girma yana bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, amma duk da haka nan kuma za ka riƙa sanin su ta hanyar wato karkatacciyar magana ko gwadaran magana. Ai fi ma'anahu idza takallamu indaka bi an yardu bima fihi nahajaini amral muslimina, to tajinu amral muslimina, wato za su riƙa bujiro da magana mai harshe biyu, harshen damo. Zahirin maganar kaman babu matsala, amma a baɗininta abin da suke nufi ba ya da kyau akan al'ummar musulmi. Kamar inda Allah ta'ala yake ce da musulmi, ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Da ra'ina da unzurna ma'anarsu ɗaya. Da ra'ina da unzurna ma'anarsu ɗaya. Abin da ake nufi saurara mana, ɗan saurari ka ji abin da za mu faɗa. To amma kalmar ra'ina ita banda wannan ma'anar kuma tana da wata ma'anar mara kyau. An gane ko? Wato tana da ma'anar ƙasƙantarwa ga wanda ake gayawa. Ko ainihin wato ra'ina makiyayinmu, ko wani dai makaskanci ko wani abu. To kalmar tana ɗauke da waɗannan ma'anonin guda biyu. Kai in ka ji sai ka ɗauka ma'anar mai kyau ake nufi. Ra'ina ya'ani unzurna, saurara mana.
Abin da za ka ɗauka kenan. Amma shi mai faɗar waccan ma'anar mara kyau yake nufi, saboda munafiki ne ko bai yahude ne. An gane ko? Sai Allah ya ce to kar ku riƙa faɗan irin yadda suke faɗa, ku faɗi kalmar da take ma'anarta ƙwaya ɗaya ce, ku ce unzurna, shi bai da wata ma'ana ta daban mara kyau. Ku riƙa faɗan wannan domin kada su riƙa amfani da kuna faɗa, su ma su riƙa faɗa da wata ma'ana ta daban. An gane? Suna faɗin abin da yake fihi tahjinu amril muslimina, tozartar da al'amarin wato ainihin musulmi. Qala amirul mu'minin Uthman bin Affan radiyallahu anhu: ma asarra ahadun sariratan illa abadaha Allahu ala safahati wajhihi wa falatati lisanihi. Sayyidina Usman bin Affan ya ce ba wani ɗan adam da zai ɓoye wani mugun nufi a zuciyarsa sai Allah ya nuna abin da yake cikin zuciyar nan tasa a kan fatar fuskarsa ko kuma a ainihin tartsatsin maganar harshensa. Cikin ɗan maganganunsa sai ka gane inda ya sa gaba, da ka ɗan doke cikinsa sai ka gane inda ya sa gaba. Allah ya kiyaye mu da munafinci. Wa fil hadisi: ma asarra ahadun sariratan illa kasahu Allahu jilbabaha, in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Da ka ɓoye wani abu a ranka, kamar yadda Ibn Kasir ya rawaito, wato sai Allah ya lulluɓa maka rigar wannan abu. In alkhairi ne, yau da gobe sai an gane alkhairi kake ɓoyewa. In sharri ne, sai an gano. Babu yanda za a yi, ba wai Ubangiji subhanahu wata'ala da ya san gaibu ba, wallahi ko ɗan adam baka iya yaudararsa har abada. Kana iya yaudarar ɗan adam zuwa ɗan wani lokaci, amma in dai ana ci gaba da tafiya kana yaudararsa, wata ran sai ya gane ashe dama yaudararsa kake yi. Ba zai har abada ya zauna bai gane ba, komai dolancinsa. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce wallahu ya alamu a'malakum, Allah yana sane da dukkanin ayyukanku. Wanda yake aikata abin kirki, Allah yana sane da shi. Wanda yake aikata abin da ba na kirki ba, Allah yana sane da shi. Wannan wato kwaɗaitarwa ce da kuma kurari a dunkule. Duk abin da kake yi, kar ka ɗauka don mutane ba su gani ba Allah ma bai gani ba. In dai ka yi abin kirki, hankalinka ya kwanta, wallahi Allah ya gani, mala'iku sun rubuta, kuma za a yi maka sakamako a kai. Idan kuma ka yi abin tsiya, kar ka damu da cewa ba wanda ya gani. Wanda zai yi sakamako abin da ka aikata ya riga ya gani. Da haka fa musulunci yake tarbiyyantar musulmi ta yadda zai zauna kowane lokaci cikin tsoron Allah, cikin muraƙabar Allah, saboda yana jin ana ganinsa fa. Don haka zai yi abin da yake gudun kar a yi masa sakamako mara kyau a kansa. Na'am.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi za mu ci gaba da jarraba ku ya ku musulmi, kafin ma a wajabta muku yin yaƙin da kuma bayan an wajabta muku yin yaƙi, hatta na alamal mujahidina minkum, har mu san su wane ne mujahidai daga cikinku, mujahidai na gaskiya, su wane ne kuma wanda ba mujahidai ba. To wataƙila wani ya ce to Ubangiji sai bayan an jarraba zai gane waye mujahidi waye ba mujahidi ba. A'a, ilimin Ubangiji wato ainihin akwai ɓangarensa wanda ba a kansa yake yin sakamako ba, akwai ɓangarensa wanda a kansa yake yin sakamako. Abin da Allah ya riga ya sani game da kai, ko abin kirki ne ko ba abin kirki ba ne, to ba zai maka sakamako ba sai ka aikata a zahiri. Don haka nan duk wanda yake mutumin kirki ne a wajen Allah, a ilimin Allah na gaibu, amma bai aikata kirkin ba a zahiri, to ba ya da sakamako akan abin da Allah ya sani a kansa. Hakanan wanda yake ba mutumin kirki ba ne, wato mai saɓo ne, amma bai riga ya yi saɓon ba, amma a cikin ilimin Allah zai yi saɓo, an gane? To Allah ba zai masa uquba akan ya san zai yi saɓo ba.
Sai dai ya masa uquba akan yayi sabo bil fi'li, a aikace. An gane? Dan haka nan Allah ta'ala idan ya ce masu jihadi, yanzu da zan ce ina waɗanda za su zo a yi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, ko a je ko a dawo ko a mutu a can, in na ce haka kowa ma sai daga hannu ce Allahu akbar, ko ba haka ba ne? Amma idan da ta kama za a je jihadin, a cikin waɗanda suka yi kabbaran nan, to ban san dai alarama ba da yake shi. Alarama za ka je? Ya ce insha Allah. Kaga in bai je ba Allah ne bai so ba. Kaga ya makala abin da mashi'a dan ya sulale. Haka yake ta yi. Saboda haka nan musulunci yan uwa da baki ne kawai, kowa ma imaninsa ya kusan ya dunguri imanin annabawa. Amma idan za a zo a yi a aikace, to nan ne za ka bambance tsakanin aya da tsakuwa. Allah Ubangiji ka ba mu ƙarfin imani. Allah ta'ala ya ce hatta na alamal mujahidina, malam ya ce ilmu zuhur, ilimin bayyanawa, wato mu bayyana ga jama'a wane ne wanda zai cika alkawarin da yawa Allah na cewa zai yi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Yanzu abin da yake faruwa a gabanmu, ai jihadin nan kamar yadda muka faɗa jiya, manzon Allah ce ai jihadi da abubuwa guda uku. In ka ce yanzu jihadi wanda za a ɗauki makami a fito na fito tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmai ba, wataƙila akwai buƙatar a samu jagora wanda ya cika sharuɗan jagorancin jihadi a musulunci. An gane? Wataƙila ka ce wannan ne kai a ganinka ba a samu ba, don haka nan har yanzu ba ka je jihadi ba misali. To mu ɗauki jihadin da za ka iya yi. Akwai jihadi guda biyu. Ɗaya jihadin da dukiya, da dukiya za a yi wannan jihadin. Ka fito da dukiya a gina addinin Allah, yanda su Sayyidina Usman bin Affan, Sayyidina Abdurrahman bin Auf da ire-irensu suka fito da dukiyarsu aka gina addinin Allah. To yau ba ma magana wai ka fito da dukiyarka a gina addini ba, abin ma da ake ta kokowa ka yadda ka fitar da zakar dukiyarka. ‘Yan mutane kaɗan yanzu da za su yadda su fitar da zakar dukiyarsu a Kano, to ina tabbatar maka zai wahala a shekara 3 cikakkiya a ce akwai sauran mara aikin yi a jihar Kano. To amma zakar kowa yana fitarwa yadda ya ga dama, kuma ya fitar da abin da ya ga dama. Kuma ko da akwai malamai a kusa da shi, za ce ai yadda ka yi nan shine daidai, ba mai iya gaya masa. Inda yanzu kaga akwai wani bawan Allah mai kuɗi, babban mai kuɗi Kaduna, asalin dalilin da ya sa ya dawo yake ba da zakka duk shekara, zakkar ya ɗauka ya kawo marigayi Allah ya ji kansa Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi ya ce a'a, kai ba za mu karɓi zakkarka ba, don kana sana'a ka ba ta da kyawu. Lokacin nan shi wannan bawan Allah giya yake sayarwa, ya ce ba za mu karɓi zakkarka ba. Tun daga nan ya ce to in kuwa haka ne, daga yau ya daina wannan sana'ar. Allah ya taimake shi ya tuba, daga nan aka ci gaba da karɓa, kuma har yau Allah bai jarrabe shi ya ƙi ainihin wato fitar da zakka ba. Wannan zakkan nan da kake gani, sarki, ku duba fa wannan bawan Allah sarkin dutse, Allah ya ja kwanansa. Wato mun kai masa ziyara, yake cewa wani taimako da Allah ya yi mana duk shekarar duniya aƙalla za a samu zakka ta kuɗi zunzurutu, banda shanu, banda kayan noma, banda sauran kadarori, kuɗi wuri na gugan wuri, ana samun zakkar da bata kasa ta naira miliyan 150 ba. Ba fa a Jigawa State gaba ɗaya ba, a iya masarautarsa kawai.
Iya masarautar Dutse. Idan za a samu naira miliyan 150 a iya masarautar Dutse, saboda Allah, a iya masarautar Kano nawa za a samu? Allah ya ba wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki imani. Saboda haka ‘yan uwa, waɗannan mas'aloli mas'aloli ne. Akwai inda yake tafiya don ya karɓo zakka, bawan Allah nan wallahi sai ya yi tafiyar kilomita 20 a ƙafa, yana sarki wato ainihin babba irin wannan. Yake ce mana to taimakon da Allah ya yi tun da yake sarauta, Allah bai taɓa jarrabar su da ainihin irin gobara da ake cewa an yi, wato ainihin ko an yi gobarar ba a taɓa samun gidan wanda yake fitar da zakka ya kama da wuta ba. Wato ita zakar saboda ita kawai duk wannan musibin Allah sai ya yi mana. Wallahi idan in dai za a fitar da zakka, za ka ga wato 9 cikin 10 na musibin da suka damu al'umma Allah ya yi. Kuma shi kansa mai fitarwar ya samu nutsuwa, ya samu albarka, ya samu addu'a, ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a zuciyarsa. Dukiyar ta ƙara albarka, ta zama ta amfane shi a duniya, ta amfane shi a lahira, kuma ta ƙara birin ƙasa fiye da yadda yake tsammani. Allah ta'ala ya ce ko yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Riba tana lalata dukiya, sadaka ku tana birin ƙasa dukiya. Annabi ya ce ma naqasa malun min sadaqa ma wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar, dan wani abin da kuka ciyar komai kankantarsa, Allah ya ce sai na mayar muku. In ka ciyar da miliyan 1, sai Allah ya maida maka miliyan 1, sannan ya lillinka maka lada, wato iya abin da ikhlasinka Allah ya gani ya baka. So muna ƙara kira a fitar da zakka, 'yan uwa, a fitar da zakka. Kira muke yi wato ainihin waɗanda Allah ya ɗora wa nauyi. Ku ce duk alaƙar ku da mutum yana fitar da zakka, ku yi alaƙa da shi. In ba ya yi, yanda Allah ya yi fushi da shi, ku yi fushi da shi. Wallahi zai gyara, zai dawo ya gyara. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ainihin taimaki dukkanin sarakunan ainihin wato musulunci, su ma su tsaya tsayin daka su ga cewa ana fitar da zakka a yankin da Allah ta'ala zai tambaye su gobe kiyama idan sun tsaya a gabansu. Duk abin da kake iya magana a yi, to in baka yi maganar ba, ka yi wa Allah laifi. Shi yasa akwai wanda kawai ba su da kokobo, amma dalilinsu na shiga wuta sun ƙi su ziga a ciyar. Wala ya huɗu ala ta'amil miskin. Wato ya ƙi ya ziga, ya ƙi ya kwaɗaitar a ringa ciyar da miskinai. Ko ba ka iya ciyarwa, to faɗi cewa ya kamata a yi. Wannan ya akalla zai kare ka daga shiga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Hatta na alamal mujahidina minkum wasabirina, har sai mun san su wane ne masu jihadi na gaskiya, su wane ne masu haƙuri a cikin al'amarin jihadin da kuma al'amarin biyayya ga Allah da al'amarin barin saba wa Allah. Wa nabluwa akhbarakum, kuma ainihin wato mu bayyana labarinku, da ainihin abin da kuke na biyayya da abin da kuke na sabo a cikin al'amarin jihadi da sauransu, Allah sai ya bayyana. Kenan duk abin da kake yi yanzu, duk abin da muka san bayan Allah nan sahabbai da annabawa sun yi, na tabbata muna da imani a zuciyarmu cewa babu wani annabi da ya yi wani abu don a gani, babu wani annabi da ya yi wani abu don a ji, babu wani annabi da ya yi wani abu don a faɗa. Amma duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da wanda ya faɗa, wanne ne ba mu ji ba, wanne ne ba mu gani ba, wanne ne ba a faɗa? Amma shi bai yi don haka ba, ya yi don Allah. Kenan duk abin da kake don Allah, ko a ɓoye kake yi, Allah sai ya bayyana. Haka nan kuma in abin tsiyan ne, yau da gobe sai ya fito fili. Allah Ubangiji ya shirya da mu. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Na'am, Allah ya ce, Innal ladhina kafaru, lallai haƙiƙa waɗannan da suka kafircewa Allah, wasaddu an sabilillah, kuma suka toshe wato hanyar Allah, su ba su bi ba suka hana abi, ai ɗariƙul haƙƙi, wato hanya ta gaskiya. Wa shaƙur rasula, kuma suka yi ayaga tsakaninsu da manzon Allah, suka yi aware. Annabi a wani shiƙƙi, su kuma a wani shiƙƙin. In annabi ya gaba su su yamma. Min ba'da ma tabayyana lahumul huda, bayan wato ainihin shari'a ko kuma ita kanta hanyar Allah ita ce ake nufi alhuda, bayan sun gane menene hanyar Allah, mecece hanyar shaiɗan, suka zo suka yi ayaga tsakaninsu da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suke yaƙarsa, suke yaƙar sunnarsa, suke yaƙar tauhidin da ya zo da shi, suke yaƙar waɗanda ke riƙe da tutar tauhidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To idan sun yi wannan dan suna ganin za su kawo wa addinin musulunci cikas, Allah ta'ala ce lan yadurrullaha shay'a, wannan ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba, ba su iya cutar da Allah da komai. Wa sayuhbitu a'malahum, sannan kuma ana sanar da su cewa Allah sai ya ɓata wannan abin da suke na makirci, ba zai bari ya yi nasara ba. Abin da suke na makirci ba zai kai labari ba. Abu biyu za mu yi ‘yan uwa, wallahi manzon Allah ba ma ainihin Annabi sallallahu alaihi ba, Allah da kansa ya ce da za mu daure mu yi waɗannan abubuwa guda biyu, wallahi tallahi duk wani ƙulle-ƙulle da wani kafiri yake a kanmu ko kuma wani munafikin musulmi yake a kan sauran musulmi na ƙwarai, wannan ƙulle-ƙullen ba zai tasiri ba. Allah ne ya ba mu garanti, ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, sai ya ce wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. In dai kuka yi haƙuri kuma kuka ji tsoron Allah, to kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. La yadurrukum kaiduhum shay'a, makircin su ba zai cutar da ku da komai ba. Haƙuri da tsoron Allah. Haƙuri ɗin nan kuma mun sha faɗa akan abubuwa guda uku ake so a yi haƙuri. Ka yi haƙurin ci gaba da bin Allah, ka yi haƙuri ka daure ka bar saɓawa Allah, ka yi haƙuri ran da Allah ya jarrabe ka da wani abin, wata ƙaddara mara daɗi. Allah ya ƙaddara maka kai asara, Allah ya ƙaddara wani wanda kake so ya mutu, Allah ya ƙaddara ka bar muƙaminka, Allah ya ƙaddara kaza, Allah ya ƙaddara kaza. Kada sakamakon wannan a ganka yau gidan boka, gobe gidan ɗan duba, jibi gidan ‘yan bori, kana neman mafita saboda Allah ya jarrabe ka. Kar ka yi wannan, ka yi haƙuri. Sannan taƙawa ita ma tana da ma'anar haƙuri ga barin saɓawa Allah, haƙuri kan ci gaba da bin Allah. Domin menene taƙawa? Wato ainihin daga wiƙaya, kariya. Ma'ana kamar yadda ka san in kana jin sanyi, ɗari ya dame ka, me kake yi? Ba sai ka nemi bargo ba, ka lulluɓa don bargon ya zama shamaki tsakaninka da ɗari, ya lulluɓe ka, ɗari kar ya zo, zafin jikinka kar ya fita, ko ba haka ba ne? To saboda haka kaga ashe idan kana abin da ake nufi da taƙawa, ka nemi aikin da zai zame maka kariya daga azabar Allah, kaman sallah, kaman azumin nan da muke, kaman wannan karatun, kaman soyayyar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman yi masa salati, kaman bin iyaye. Duk waɗannan wato kariya ce daga azabar Allah. Jiya jiya nan mun karanta wanda yake yanke zumunci Allah la'antarsa yake yi, kaga ya faɗa cikin fushin Allah. Wanda yake bin iyaye kuma Manzon Allah ya ce in kana neman ka yi abin da zai ƙara maka yawan kwana a duniya, to ka sadar da zumunci. Ba wai in an sa za ka yi shekara 1000 ba, ko an ce za ka yi shekara 50 sai ka yi 55 ko ka yi shekara 60. Amma Allah zai sa wa shekara 50 ɗinka albarkar da ta fi ta shekara 100. Kai kanka a rayuwarka kana ganin akwai wani lokaci da Allah zai baka kai wani abu, amfaninsa sai ka ga ya fi amfanin abin da ka yi a shekara guda. Duk ɗan adam yakan ga irin wannan a rayuwarsa. Albarka Allah yake sa wa rayuwar mai zumunci. In ka ga mutum ba gaba ba baya, abu ya rikice, ko me ya taba abin ya lalace, duk abin ya to da ka bincika za ka ga yana wasa da zumunci. Kuma da ya dawo ya gyara, za ga al'amura sun fara daidaito. A gyara zumunci yan uwa, a riƙa bin iyaye, a riƙa taimakon yan uwa, ko ba ka da abin ba su, kai musu ziyara, su ganka ka gansu. Duk da ana cewa wai ai yanzu zumunci ya koma a jihu, a'a kar ka damu, a je dai ainihin wato a abin nan ɗinsa. An gane ko? Saboda haka waɗannan abubuwan suna da kyau a kula da su. Wasaddu an sabilillahi wa shaqur rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda. Allah ta'ala ce lan yadurrullaha shay'a wa sayuhbitu a'malahum. Allah zai tambazar da ainihin wato tarwatsar da ayyukansu su zama ba su da amfani. To da yake ainihin akwai an abubuwa da dama, akwai lokaci ne? Lokacin ya dan gure? Na'am? 40? To in ya kai kamar 20 sai 20 ko? To bari mu dan yi sanarwa saboda abin nan. Na farko akwai abubuwa kaman guda biyu, ina jin za mu ci gaba da karatu. Akwai abubuwa kaman guda biyu da nake ganin ya kamata mu sanar da 'yan uwa. Abu na farko dai, taimako da ake nema don a tallafawa marayu wanda muka ɗaukar wa kanmu kuma da kyakkyawan niyyar abin da muke yi ya zama addu'a ga wannan jiha tamu, ya zama addu'a ga wannan ƙasa tamu, ya zama yanda muke ƙoƙarin mu farantawa waɗannan bayan Allah marayu, mu samu mu ma Allah ta'ala ya faranta mana, ya faranta wa jiharmu, ya faranta wa ƙasarmu baki ɗaya. Muna yin wannan kuma sannan don neman mu ma mu samu rahama ainihin wato a lahira, albishir ɗin da manzon Allah ya yi dangane da wanda ya kula da maraya, muna sa ran mu ma Allah ya samu a cikin wannan albishiri. Wannan shine babban dalilinmu na yin abubuwan da muke wanda suka shafi wannan harka ta marayu. To alhamdulillahi, ‘yan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi. An nemi wannan taimako kuma ‘yan uwa sun ba da cikakken haɗin kai gwargwadon ikonsu. An sami kaya gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara a samu, an sami kuɗi gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara a samu, an samu abinci gwargwadon abin da Allah ta'ala ya ƙaddara wato ainihin za a samu. To mun jinkirta kamar yadda na faɗa a jiya, abin da ya sa ya kamata a ce wajen 15 ga wata mun ba wa bayan Allah nan kayansu don su je ma su samu telan da zai ɗinka musu. Amma mun jinkirta muka ce mu bari mu ga ko zuwa 20 ga wata ƙila ma samu ci gaba game da abin da muke so mu samu na buƙatar da ta zo gabanmu ta waɗannan bayan Allah. Wallahi in kana wannan harkar ta marayun nan, gabanka sai ya riƙa faɗuwa. Za ka san lallai ƙasarmu in ba a tsaya an lura ba akwai matsala. Akwai bayan Allah malam marayu wanda wato waɗansu in ka je ka gano gidansu, ka ga yadda suke rayuwa, wallahi sai ka ji kamar jinin da yake jikinka zai bushe a cikin jijiyarka saboda tashin hankali. Za ka je, akwai matan da muka je, wato su su uku ne matan mutum ɗaya. Ɗaya tana da 'ya'ya 7, ɗaya tana da 'ya'ya 5, ɗaya ma tana da 'ya'ya 5. Kaga 'ya'ya 17 da su su uku, ɗakinsu ɗaya. Gaba ɗayansu nan ɗakinsu ɗaya. Shi kuma mijin ya mutu, ‘yan uwansa ba su kula da su ba, maƙwabta kowa ta kansa yake yi. Saboda Allah ‘yan uwa, Idan kana kusa da waɗannan, kana ci, kana ƙoshi, kana jin Allah zai ƙyale ka? Irin waɗannan bayan Allah, ko arna ne ba musulmai ba, bai kamata a ƙyale su a irin wannan rayuwar ba. Muka yi ƙoƙari muka kama musu gida inda ainihin aƙalla kowace da ita da 'ya'yanta ta samu ɗaki, kuma suna da ban ɗaki da kicin. Daga lokaci zuwa lokaci, abin da Allah ya hore na kayan abinci mukan aika musu. To amma a irin wannan ɗan misali ne kaɗan, akwai gidaje da yawa wayannan kaga maganar ma 'ya'yan nan su yi karatu, 'ya'ya 17, maganar su je su yi karatu bata taso ba. Waye zai biya musu karatun? Waye zai ɗauki nauyin ɗawainiyarsu? To yanzu mai imani, ‘yan uwa, zai iya ganin wannan kuma yana wa'azi ya kau da kai ya watsi da shi? Ba zai yi ba. Wannan ya sa muka ce to mu yi abin da muke iyawa. Amma gaskiya mas'alar sai masu wadata sun shigo cikinta. Ba dole ba ne ka zo ka yi abin da muke kira ta hanyar mu, ba dole ba ne. Amma mu abin da muke so, masu kuɗi, don Allah ya ƙara wa sawa kuɗinku albarka, ku yi ƙungiya taku ta masu kuɗi, ku iku ku nemi ma'aikata waɗanda za su taimaka wajen kawo muku irin waɗannan bayanan. In ma za ku haɗa kai da sauran ƙungiyoyin addini, su su lalubo muku, su yi muku sikirinin ɗin irin waɗannan bayan Allah, su kawo ku, ku ɗauki nauyin tallafa musu, aƙalla da abin da za su ci inda hali, da ainihin abin da za su ainihin wato yi karatu don su masu amfani al'umman nan gaba. Ba mamaki a cikinsu akwai wanda Allah ya wa baiwa iri daban-daban wanda za su iya amfana. Yanzu in ka dubi, kana duba malaman musulunci, manya-manyan malaman da kake jin labari, galibinsu duk bayi ne, bayi waɗanda aka saye su, yana bawa ya tsaya ya ta karatu, su ne manya-manyan ainihin wato irin Sirin, Ibn Sirin babansa, da manya-manyan malamai. In ana gaya maka su, kaga kenan mara gata idan aka yi masa gata ya yi karatu, an taimake shi, ba kuma shi kada aka taimaka ba, an taimaki al'umma. To kamar yadda kuka sani, mun faɗa cewa alhamdulillah mu dai daga janibinmu na ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna yin iya abin da za mu iya yi. Mun fara wannan abu yau kamar shekara 5 kenan ko 6 ina jin ko Allah ya sa masa albarka. Yau gashi ƙungiyar ta ba da umarni kowace jiha dole ne a yi wannan. Yanzu cikin taimakon Allah, labarin da ake bamu daga jihar Adamawa, wato sai dai ka ga mutum ya zo ya yi kwana da tirela a makare da shinkafa ya ce a juye wa marayu. To ko kaga yan sun yi nan sai mun samu lada mu a nan majalisar. Abin da aka ba su sai an ba mu a nan, ko ba haka ba ne? Daga nan aka fara. Sannan kuma sun kai ga yanzu har sun gina makaranta wadda akalla yanzu suna sikirinin ɗin yara 180. Yara 180 marayu wanda an samu wanda suka ɗauki nauyin karatunsu tun daga nazare, firamare, sakandare da ɓangarorinta guda biyu da zuwa kuma har su gama jami'a. Waɗansu bayan Allah sun ɗauki nauyin wannan. Kuma za a ci gaba da faɗaɗa wannan makaranta. Yaran nan ba za su biya ko naira ɗaya ba, kuma za su koyi karatu na zamani, kuma za a koya musu sana'a kafin su bar makarantar nan. Ina kallon wannan shi ma ya ba da gudunmawa. Me zai hana ‘yan uwa, kamar yadda muka fara wannan abin a nan Kano, kuma a wannan gurin wannan majalisin nan muka fara yau kamar shekara 6 kenan. Me zai gagare mu in mun ce za mu yi koda aji ɗaya ne tal na marayu? Yanda muka ga bayan Allah sun zo sun ba da taimako, aka samu abinci, aka samu waye. Yanzu kaga in ka duba kayan da aka samu, in za ka kiyasta kuɗin su sai ka ga miliyoyi ne masu yawa. Amma da yake masu buƙatar sun yawa, a bana muna jin watakila sai dai waɗansu su samu kaya, waɗansu su samu abinci.
Da duk wanda muka ba kaya za mu ba shi abinci. To da ka zo ka rasa gaba ɗaya, ka zo da maraya a ce da Allah ya haƙuri ko ma ba ka samu duka ba. Da a baka kayan a ce ya haƙuri da abincin ba zai samu ba, kai kuma karɓa abincin ka yi haƙuri kaya bai samu ba. To ina ganin ai da babu gara ba daɗi ko? To kun ga da mun samu yadda muke so. Mu buƙatar mu duk wanda za a ba aƙalla a bashi kayan da zai ɗinka ya sa, a bashi aƙalla kwano ɗaya na shinkafa, kwano ɗaya tal na shinkafa. To amma ainihin abin da aka samu na kayan abincin tsakani da Allah ba zai ainihin wato wadatar da waɗanda suka kawo bukatunsu ba. Bara an yi wa mutum 5,000, to bana abin yalunku yalunku ta yanda ba yanda za a yi kowa ya samu. To mun ƙyale su 'yan kwamitin su je su ainihin rubuto mana abin da za su iya yi, suna can suna ta ƙoƙarinsu. Gobe in Allah ya ƙaddara muna raye, ƙarfe 10, ƙarfe 9 za a je, amma ƙarfe 10 za a fara ainihin wato rarraba abin nan, za a fara wannan harkoki na wannan taro na gobe. Kuma buƙatar mu awa ɗaya bayan an fara ko awa ɗaya da wani abu an kammala abin da za a yi da ɗan jawabai da waɗanda za a bawa. Daga nan kuma sauran mutane da suka zo su ci gaba da tsayawa har dare suna karɓar ainihin abin da Allah ta'ala ya ƙaddara su samu. Saboda haka muna buƙatar haɗin kan jama'a. Don Allah duk wanda ya san ya kawo sunan marayunsa, kar ka zo mana gobe ka ce na kawo mutum 7 ko na kawo mutum 10. Tsakani da Allah ba za mu baka ba. Yanda muka nemi sai ka liƙa hotonsu a jikin fom ɗin da aka baka. Muka bi hanyoyin da muka bi, muka yi screening, muka tabbatar ainihin marayu ne, to sai fa ka zo da su. Don abin da za mu baka ba daga cikin ajihunmu muka ɗauko ba. Kaya ne na jama'a da suka tara suka ce a bawa wanda kuka ce marayu. To muna son su ga gashi an bayar ɗin, wanda za a ɗauka a nuna musu su ga gashi muna bawa marayun nan ainihin wato kaya. Kada 'ya'yanmu su fito da sallah da ɗan kaya a jikinsu a ce ainihin ko kayan marayun ne muka ɗauka muka ba 'ya'yanmu. Ba mu da buƙatar wannan, da shinkafar maraya, da taliyar maraya, da tsimman da aka ba maraya, da kuɗin da aka ba maraya, sai dai mu ɗauko daga ajihunmu mu ƙara, ba dai mu ɗauka mu saka cikin ajihun ba, insha Allahu. To amma muna buƙatar dan Allah mu samu haɗin kai. Na biyu, zai yiwu ka kawo sunan waɗanda ka ce marayu ne, ka zo kuma gobe ka ga ba a baka ba, to an samu baka da gaskiya. Bincike ya gwada. Saboda haka muna buƙatar haɗin kan jama'a. Don Allah duk wanda ya san ya kawo sunan marayunsa, kar ka zo mana gobe ka ce na kawo mutum 7 ko na kawo mutum 10. Tsakani da Allah ba za mu baka ba. Yanda muka nemi sai ka liƙa hotonsu a jikin fom ɗin da aka baka. Muka bi hanyoyin da muka bi, muka yi screening, muka tabbatar ainihin marayu ne, to sai fa ka zo da su. Don abin da za mu baka ba daga cikin ajihunmu muka ɗauko ba. Kaya ne na jama'a da suka tara suka ce a bawa wanda kuka ce marayu. To muna son su ga gashi an bayar ɗin, wanda za a ɗauka a nuna musu su ga gashi muna bawa marayun nan ainihin wato kaya. Kada 'ya'yanmu su fito da sallah da ɗan kaya a jikinsu a ce ainihin ko kayan marayun ne muka ɗauka muka ba 'ya'yanmu. Ba mu da buƙatar wannan, da shinkafar maraya, da taliyar maraya, da tsimman da aka ba maraya, da kuɗin da aka ba maraya, sai dai mu ɗauko daga ajihunmu mu ƙara, ba dai mu ɗauka mu saka cikin ajihun ba, insha Allahu. To amma muna buƙatar dan Allah mu samu haɗin kai. Na biyu, zai yiwu ka kawo sunan waɗanda ka ce marayu ne, ka zo kuma gobe ka ga ba a baka ba, to an samu baka da gaskiya. Bincike ya gwada waɗanda ka kawo uwarsu da ubansu suna nan a raye. Kuma mu wannan abin da muka ce a ba mu taimako na marayu. Saboda haka nan waɗansu an yi ƙoƙari an sanar da su tun kafin gobe ɗin, waɗansu kuma ba a ainihin wato san saƙon da aka aika ya same su ko bai same su ba. Saboda haka duk wanda ya zo gobe ba a bashi ba, to ya san cewa wato shine ya yi laifin da ya jawo ya rasa. Na uku, akwai waɗanda suke kuma wai su suna da dabara, sai su kawo suna nan gwagwarwa, su kai suna can majalisin gidana, Su kai sunansu ainihin wato ko ina ya karɓi fom ya cike, sai ya zo ya karɓa a nan, ya je ya karɓa a can, ya je ya karɓa a can. To su 'yan kwamitin mun yi ƙoƙarin mun haɗa su, duk waɗanda suka zo da wannan buƙatu sun zauna sun duba su gaba ɗaya. Wanda aka samu ya karɓi fom a nan, ya karɓi fom a can, ya karɓi fom a can, muka ce to wannan ya zama azzalimi, ku soke shi gaba ɗaya. Domin ya kamata ya taimaka in ya samu ya bari wani ma ya samu, ba wai ya irin wannan ainihin wato rashin gaskiya ba. Don haka nan don wannan ya zama tsawatarwa ga waɗansu wanda suke wato ba sa ba da haɗin kai. Saboda haka wannan shine ɗan jawabin da na so in yi. Muna son 'yan uwa in an zo a nutsu a kuma ba da haɗin kai, kowa zai karɓi in mun samu cikakken haɗin kai. A bana mun ƙoƙari mu yi tsari cewa kowace unguwa a tattara kayan marayun da suke da adres ɗin wannan unguwar a guri ɗaya, a haɗa jami'ai waɗanda za su ba 'yan wannan unguwar. So in mun samu cikakken haɗin kai, to in Allah ya so muna sa ran ba za a daɗe ba, kowa zai karɓi kayansa ya tafiyarsa. Ba kamar bara ba yadda mutum zai je ya dawo, ya je ya dawo, guri ya hargitse ba a samu ainihin wato an karɓa ba. To in dai an ba mu haɗin kai, in Allah ya yarda za mu yi bakin ƙoƙarinmu. Amma muna kira ga wanda Allah ya horewa, in zai taimaka ya ga cewa duk wanda aka bawa kayan abinci kuma an ba shi sutura, tsummokarai muna da su gwargwadon hali, amma abin da yake damun mu abincin da aka samu ba zai wadatar ba. Sannan kuma kuɗin ɗinki ana jin tsoron ba za su ishi kowa da kowa ba. Amma duk da haka nan abin da ya samu shi za mu bawa ainihin wato mutane, domin ba mu da abin da za mu yi fiye da wannan. To muna ƙara buɗe ƙoƙon baranmu ga waɗanda Allah ya sa suna da wadata kuma sun yadda za su taimaka saboda Allah, su taimaka domin a samu wato ainihin a yi waɗannan abubuwa. Muna fata Allah ya ba da ikon taimakawa baki ɗaya. Yau abu na biyu kuma, kamar yadda aka sani, wato duk shekara akwai abin da ake cewa jawabi daga malamai wanda akan gabatar a can SAS. To sun yi ta ƙoƙarin tun farkon dai azumi mu je a gabatar, to amma dai suna ta abin nan, to sun dai buƙaci cewa gobe a je a gabatar da wannan ainihin wato darasi. Shi ma dai duk yana daga cikin abubuwan da ake na koyarwa a cikin wannan wata na Ramadana. So wanda Allah ya ba wa iko, can za mu tafi Allah da gobe. Muna fata a yi mana afuwa, kenan gobe ba za a samu damar yin wannan karatu ba, sai in Allah ya kaddara muna raye jibi, sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon taimakawa. Yan uwa, zan yi matuƙar farin ciki, zan yi matuƙar farin ciki idan Allah ya sa wani mai ƙoƙari ya yi wani gagarumin ƙoƙari ta yanda bayan Allah nan za su so, ba za mu bar waɗansu su koma suna kukan ba su samu wani abu ba. Amma fa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan ba a samu ba, to mun yi iya abin da muke iyawa. Kuma ina ganin dai ya fi a ce ba a yi gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? Tunda da can gaba ɗaya ma wa yake kula wani maraya? A wani gurin tafsiri za ka je ka ji ana magana wani maraya? Yanzu kun ga sakamakon wannan, yanzu ƙananan hukumomi sun fara turo mana Gwale kawai sun yi wa mutum wajen 160. Kun ga an samu ƙaruwa. Wani bawan Allah ma ɗazu ya ce shi ma ya yi wa ainihin waɗansu maƙotansa, ya samu yara guda 40, ya ɗinka musu kaya da takalma da kayan sallah cikakke ya ba su. Kaga wannan ma an samu ci gaba. Sannan ƙananan hukumomi ko ina mun ba da umarni, suna nan suna ta bakin ƙoƙarinsu. To kaga idan duk aka harhaɗa, muna ganin insha Allahu za a samu dai wato ainihin faɗaɗa wannan alkhairi. Har mu ma muna fatan in Allah ya kaddara muna raye ko ma ba ma raye, Allah ya sa zuwa baɗi yanzu a ce an samu makaranta ta marayu ta yadda ainihin za a riƙa koya musu ilimi kuma bayan ainihin wato abinci da ake basu ko kayan sallah a irin wannan lokaci. To ƙungiyar mata Hizba ko? To malam yana cewa ƙungiyar mata Hizba su ma ana jin sun yi. To akwai kuma wannan katin da yake a hannuna, ga wanda suke gani za su ga an rubuta JIBWIS, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To ita ce ta ainihin wato kirkiro wannan kati dan Tinkarar irin waɗannan ayyuka wanda ba wai kawai mu tsaya muna jiran irin wannan taimako ba. Wato dole aikin da muke yadda muke son mu yi shi, to fa dole sai mun faɗaɗa shi. An gane? A misali, yanzu Allah ya taimake mu, mun samu fili gari guda a Kaduna, mun sami irinsa a Adamawa, mun samu a Katsina, kuma mun samu a Gwagwalada, Abuja. Waɗannan manya-manyan filaye, abin da muka shirya za mu yi shine za mu yi makaranta, za mu yi kuma acquisition center, wato gurin koya wa su ainihin marayun sana'ar yi tun suna ƙanana. Ainihin ba za mu iya cewa duka guraren nan za mu developing ɗinsu a lokaci guda ba, amma dai za mu fara. Aƙalla za mu zaɓi ɗaya mu fara. Dukkaninsu yanzu mun bayar, an gama zana yadda za a ainihin wato gina gurin, kuma za a ɗauki kashin farko a fara. Daga nan in Allah ya ba da iko a ci gaba da kashi na biyu. Waɗannan abubuwa na farko ba za su yi ba kuɗi. Na biyu, da irin wannan kuɗin na bara, a yi bara, a yi ta magiya, da ƙyar a haɗa 10,000, ba za su iya riƙe irin waɗannan gurare ba. To saboda haka nan muka ce to wannan katin kati ne na rijista, wato abin da ake sai da shi ₦100. In ka ba da ₦100 za a baka kati ƙwaya ɗaya irin wannan. Za ka kankare kamar yadda kake kankare recharge card ɗinka. Za ka ga wata lamba, ga ta nan, PIN number. Wannan lambar ita za ka sanya, za ka fara rubutawa a jikin wayarka kamar yadda kake ainihin wato rubuta namba in za ka buga. Idan ka sanya wannan lamba, sai ka ɗan ba da space, sai ka rubuta lambar masallaci, ga ta nan ainihin wato a bayan katin. Su masu sai da katin, in ka same su, za su ainihin baka lambar masallacin da ainihin kake son ka yi rijista da shi. Bayan ka rubuta lambar masallaci, sai ka rubuta sunanka, ka ɗan ba da space, ka rubuta sunanka. Ka yi abubuwa uku. Farko ka rubuta wannan PIN number ɗin, ka ba da space, ka rubuta lambar masallaci, ka ba da space, ka rubuta sunanka a wayarka. Daga nan sai ka je wato inda za ka yi sending, inda aka rubuta to ɗin nan, wa za ka aikawa? To akwai lambobi ga su nan guda huɗu na GSM: akwai Glo, akwai Airtel, akwai Etisalat, akwai MTN. To ita ta MTN ɗin galibi ita muka fi yi da ita yanzu, ita ce aka riga aka activating ɗinta, ita muke yi. To kana yin wannan, da ka tura wannan lambar, in Allah ya da ba zai kai minti 1 ba za ka samu amsar cewa taimakonka da kai na ₦100, Allah ya saka da alkhairi, an gan shi. Kuma wannan taimako naka kai tsaye zai shiga cikin akawun ɗin ƙungiya. Wannan kayi rijista ne wadda za ta baka dama a duk lokacin da kake buƙatar ka taimaka. Ainihin akwai kati da za a zo na donation, akwai na ₦20, akwai na ₦50, akwai na 100, har na 5,000 akwai guda ɗaya. Wanda kaga kana da sha'awa sai ka saya, ka saka taimakonka, kuma nan take kai tsaye ya je inda ka tura shi.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.